العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan biyu, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai sharhul kafiyatil kashifati fil intisari lil firqatin najiya. Zai yiwu shafi 615. Matashiya kuwa sai ta ɗauki suna asharhu. Baitoci guda kaza. 56. To ka san ko akwai aiki. Ala ayyati halin mai sauƙi ne, muna roƙonsa mai sauƙaƙawan ya sauƙaƙa mana shi. Allah. Qawluhu i'tiradihim. An ware shi hikaya ne da sai zama i'tiradu. Amma kaga da hikaya yake fi i'tiradihim. Gashi an ce da fi ɗin masa ya bashi i'tiradi. I'tiradi ainihin ƙaryatawarsu. Masu ƙaryata ma'ana zancen Allah na dawwamar ayyukansa. Ƙaryatawa maganar, ƙaryata maganar dawwamar aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewar aikin Allah ba zai ƙare ba, yadda baya da farko ma baya ƙarewa. Da kuma yadda aka warware ta. To, eh. Eh? Lokacin.
Yana da alaƙa ne da rana ko da dare da yawa.
Ban gane kan tambayan ba gaskiya.
Sun ce a rana an samu lokaci.
Oh, to masu cewar eh, ba wannan lokacin ba ne nan abun da suke magana a ce Allah zai yi ta aiki, zai yi ta aiki har tutur. Suka ce ba zai yi ba. Kamar ka san tun kafin ma sun kore faruwar aikin, ainihin sun ce aikin Allah baya da farko. To ina da farko kai suka ce ko? Sun yana da farko aikin Allah. To saboda haka nan haka tunda fa'iliya suka ce aikin Allah yana da farko kuma aikin Allah yana da ƙarshe a wurinsu. Kaga sun ƙaryata dawwamar aikin Allah, kaga farko min babu aula. Ya fita?
Suka ce ai aikin Allah baya yana da ƙarshe. Kaga da jin wannan babban ra'ayin Jahamu ne. Cewar wannan halittar za ta ƙare, aljanna za ta ƙare, wuta ma za ta ƙare. Yawwa, zai fi yana da farko. To amma yanzu ba farkon ake magana ba, dawwamar ita aka fi abin nan, tunda ita ce wanda ittifaƙi aikin Allah baya ƙarewa. Suka ce akwai ƙarshe. Da haka nan kuma topic ɗin, don kan topic ɗin kawai za a fassara tukun. Fi itiradihim, kaga itiradin ƙaryatawa ko challenging ɗinsu akan zancen dawwamar aikace-aikacen Ubangiji. Kaga aikace-aikacen Ubangiji, duniya mun san kashewa, mun san rayawa, mun san menene bayansa, tashin zaman barzaku, tashin kiyama, aljanna, wuta. To in an gama gaba ɗaya aikin zai ƙare, in ji su. Rabbi ta'ala. Sannan abu na biyu, zancensa. Nan ma sun ga sun ce Allah baya magana. Na uku, yadda aka warware magana. Aka yi watsa-watsa daga maganan aka ƙaryata ta, aikin Allah ba shi da farko, aikin Allah ba shi da ƙarshe. To haka shi ne kalman ƙarshe, wal infisalu anhu. To saboda haka nan babin kansa yana fassara shi ce qauluhu wa littafikin ai itiradihi, yani annahum i'taradu, sun yi fito na fito, sun ƙalubalanci alal ƙauli, zance bi dawami fa'iliyatillahi azza wa jalla. Kai mutum da shishige yake. Shi yasa aka ce a duniya gabaki ɗaya Jahamu ne ya fara taɓa Allah. A farko ana da mushrikai masu bautan Wudda, Suwa'a, Yagusa, aka fara aiko annabawa, aka aiko Annabi Nuhu, wanda asalin su kaburbura ne. Aka kawo mushrikan zamanin Annabi suna bautan Lata, Uzza, Manata, ga sunan daban-daban. Daga filosofa ne ce ai lamarin Allah, lamarinsa aikace-aikacensa na da farko, aikace-aikacensa na da ƙarshe. Kuma Allah baya magana kwata-kwata. Eh.
Sun ta ya jingina da musulunci.
Ya jingina da musulunci.
Sun da masu sun da ba.
Su dama tuntuni sun fito a siffansu na arna. Arnan arna. Tunda har mushriki don kwanda mushriki. Filosofan da ya fito ice babu Allah kwanda mai bautan gunki. Mai bautan gunki zai ce maka la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba mu bautata musu sai don su kai mu kusa daga Allah. Kaga mushriki ya yarda akwai Allah. Mushriki in kace wa ya halicce sama, wa ya halicce ƙasa, zai ce maka Allah ne. Filosofa in kace masa wa ya halicce sama, wa ya halicce ƙasa, ce nature ce. Nature ce. Nature kuma ba mai ita, zafi da sanyi ya haɗu. To nan ba ana masa raddi ne ba, amma dai wannan su ne manyan dalilansu, su faɗaɗa, su ƙaddara, su kayyafa. To saboda haka nan kaga dai babin nan ashe babba ne. Sai an tara hankali. Idan ka je lahira baka san wannan ba, za ka mutu ba ka da imani. Saboda haka nan dole ne ka tsaya ka tantance in ma a nan karatun baka gane ba, ɗau littafin je kusa da malaminka da ka yadda da shi sai ya karantar da kai.
Saboda ka'ida mutum bai iya yin karatu wurin wanda ya raina. Idan ka raina shi, ba ka ɗauke shi bakin komai ba, to ba abun da zai faɗi ka yadda da shi. Ka zo ne ka ji me yake faɗi. Shi kenan. Amma tun tuni ka san malami ne, shi kenan ka je wajensa ka zauna. In ko kana philosopher ne, sai ka fito a matsayin ka na mutum philosopher ba Allah. Nan ma da yadda za a tafiyar da kai. Tunda ana magana da kai sai a san da wa ake magana. To haka. Yani annahum i'taradu. Sun ƙalubalanci alal qawli bi dawamil fa'iliyyati, zancen dawwaman aiki azza wa jalla na Allah. Wa qalu la yumkinu an yakuna Allah da'imal fi'l. Ba zai yiwu ba a ce Allah na ta aiki tutur. Dole aikinsa zai ƙare. Ta bakin Alhaji ce, to ina aya su ko hadisi? Ce ina ruwansu da aya, su sun fi aya. Tunda inda wa'incan ne su suna kallon su ne masu ilimi, annabawa jahilai. Yanzu sarki. Jahilai ne, su ne annabawa masu ƙwaƙwalwa manyan. Wannan kuwa wanda annabi, ilimin annabi da ilimin Allah bai da tabbas, amma nasu magana tabbas ce. Muna jin wannan labari a yanzu za ka ga wasu ba sa shakka akwai ta. Wanda kuma su je suka taɓa arangama da irin wayannan ba suna shakka. Duk da dai an samu yau a Najeriya, an samu wanda suka fito a fili suka ce ba Allah. Ko yaron da ya fito ya ce duk wanda ya ce akwai Allah ya zo ya nuna masa. Yana ƙalubalantar musulmai, yana ƙalubalantar kiristoci, yana ƙalubalantar masu addini na duniya gaba ɗaya. Abun baƙin ciki ɗan Kano. To wannan wanda ya fito ya faɗi akwai dubun su a ɓoye. Wanda ya je jami'a ga su nan ya ga su bila adadi. Ga mata nan ga maza nan. A matsayin malamai ne. Kuma kowa zai koyar da nashi. Ba wai an ce kafiri ba za a ɗauka kirista ne kaɗai ce a'a. Ai wani lokaci gwanda ma kirista da wayancan. Wa qawluhu, a ƙarshen kalman kun ga yadda yake fasara, ya san dai in ka san ya yi tirazu zuwa ƙarshe za gane wa kaɗan sai infisal. Sai ce infisal. Ka san daga infisal daga warewa ko wuraren fassala. Ba za a ce fasalun kaza. Yawmul fasli, ranar alkiyama. Ranar da za a raba tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya. Wal infisal yani. Ai al infisalu an hadha al i'tiradi, da warware ainihin wannan fito na fito. Ka yi magana a zo a ƙaryata ta, a warware ta, a yi ma raddi aka baka hujjoji. Wa huwa bi ma'ana kalimatul ijabati anhu, shine ma'anar infisal da yadda amsan da aka ba masu wancan ra'ayi. Ai kuwa babin ya fassara. Ga mutanen, ga abin da suka ƙaryata guda biyu, dawwaman ayyukan Allah da maganan Allah, ga kuma amsan da aka ba su. Yanzu kaga ɗalibin addini sai ka gyara zama, ka ji magana, ka riƙe na riƙewa wanda baka gane ba ma ba, ka samu tushen ka je ka tambaya. Sai ci ɗorawa ku. Wa hadha al-fasl, wannan fasali ko kuma ba haka ne ba. Wa hadha al-faslu faslun azim.
Wannan fasali gaskiya fasali ne mai girma. Ya wajaba musamman a wannan zamanin, zamanin ilimin ƙarya, ilimin sana'a, ilimin kaza, ka zuwa ka san eh lalle Allah fa na nan Allah ne. Don haka yana da girma. Idan mutum addini bai dame shi ba, bai sanin mutane yanzu ba addini. Abin da ke gaban ka ka ga masallaci, a kira sallah, ka kalli mu'amalan su kaf. Musulunci na cikin littafi, musulmai na cikin masallaci. Ba musuluncin tare da su. Wa qad takallama fihi al-mu'allif, mai littafi Ibn al-Qayyim rahimahullah yayi magana an tasalsuli fil hawadisi, rashin farkon abubuwa. Halittan Allah ba ta da farko. Tasalsul shine tambayan bel man bello, ina jin ka kwana da ita ne. An dan taba ta ba cikin baitoci muka yi ta. Cewar waɗannan halittu suna da farko, a ina aka samu farko? Shi ne aka ce musu a ko kuna nufin an fara su ne kafin a yi sama da ƙasa? To a yi sama da ƙasan kanta ce aka ce an halicce ta cikin kwana 6. To kenan kafin sama da ƙasa akwai kwanuka. Aka sake samo cewar an zana duniya da lahira, ko kuma a ce an zana sama da ƙasa, aljanna da wuta, da duk abun da zai gudana da wuraren da gine-ginen da ‘yan adam da dabbobin, tsarin da aka gama tsarawa aka ajiye shi shekara 50,000. Plan ɗin ya nuna shekara 50,000 kafin a fara gudanar da halitta. To kaga wa zai ce ma ga farkon halitta? Sai dai ka tsaya inda aka tsayar da kai, inda binciken ka ya ƙare. Don ka bincika baka sani ba, ba ka ce babu. Kafin wannan lokacin ɗin, kafin a zana shi ma akwai lokuta. Don haka shi ne wani nuna mana aikace-aikacen Allah ba shi da farko. Sannan idan ana tunani in kun ce haka kenan a halittu akwai halittar da yake bai da a halittu ba su da farko, halittu ce a in dai aka ci komai Allah ya yi shi, in ko shi ya yi shi to ya riga shi. Tunda kafin abu ya zo za a samu mai yinsa, aikinsa samar da shi. To kaku wanda ya yi shi ya riga shi. Duk inda aka hau, duk inda aka kewayo aka dawo, to Allah ya riga komai, huwal awwal. Muje za mu ga wannan a ciki. Wa zakara fihi linnasi thalathata aqwal. Allah ya ji kan malam. Ya kawo maganganu uku wa mutane. Alqaulul awwal an bi anna tasalsula mamnu'un fil madi wal mustaqbal. Babin da muke ciki kenan. Cewar rashin farko, ainihin rashin ƙarshe, wannan hananne ne. Akwai farko, akwai ƙarshe. Wannan tasalsulin farko da tasalsulin ƙarshe wannan mamnu'un. Wa hadha qaulul jahmiyyati. Me na gaya maku? Ra'ayin jahamu ne wannan. Wa man tabi'ahum min al-mu'tazila. Tunda zaka ga maganganun su in jahamu ya ɓaro ta, mu'tazilawa sai su goyi baya. Ba shi ne ya ce aljanna za ta ƙare ba, wuta za ta ƙare. Allah ya ce a'a, ba aljanna ba za ta ƙare ba, wuta ba ta motsi ne zai ƙare. Daɗi zai ƙare, wuya zai ƙare.
Kaga an yi ba yi ba, wannan ya fi muni. Kenan mutane za su zama tamkar gumaka. Kafin mu zo wurin, tunda a tafi da karatun kafin karatun. Wanda zai ci abinci a aljanna ya ɗauko ayaba ya ɓare, zai sa a bakinsa sai motsi ya tsaya, haka zai tsaya ki zama kamar gunki haka shi kenan. Ƙarshen ta ga yawo ya zubo, don wani lokacin za ka ci abinci akan samu abin da kawai sai ka ga yaro yawo ya faɗo ƙasa. Sannan da za ta Allah bai ce motsin ne zai ƙare. Kaga suna nan dai sun haɗu akan za a ƙare shi za ka ce Jahamawa da Mutazilawa su ne masu wannan ra'ayi. Abubuwa suna da farko, abubuwa na da ƙarshe. Wannan ƙaulul awwal su ne wanda ce zai musu raddi a nan. Alƙaulu Thani jawazuhu fil madi. Farko ya halatta a farko, mana jawa halaccin rashin mai yake farko fil madi wal mustaqbal. Aka wancan tasalsul ko kai na fassara ba daidai ba. Tasalsul ba su da farko ba su da ƙarshe shine tasal a kai yadda na faɗin ne. Wannan na biyu jawazuhu fil madi wal mustaqbal wa hadha alladhi ayyadahu Ibn al-Qayyim rahimahullah wa dhakara adillatahu. A fili ya fito ai halaccin rashin farko fil madi, tun farko babu farko, ainihin rashin farkon aikin Allah bai da farko, wal mustaqbal kuma aikin Allah baya da ƙarshe. Wannan shine ra'ayin Ahlus sunna. Aljanna ba za ta ƙare ba, wuta ba za ta ƙare ba. Fil madi wal mustaqbal. Wa hadha alladhi ayyadahu Ibn al-Qayyim, wannan shine wanda Ibn al-Qayyim ya ƙarfafa shi rahimahullah, wa zakara adillatahu, ya kawo dalilansa. Na uku, alƙawlu salisu, magana na uku, jawazu tasalsuli, halaccin tasalsuli fil mustaqbal, rashin ƙarshe, wamtina'uhu da rashin tasalsuli fil madi. Abubuwa fararru ne, karamiyya kenan ko cewar gaba dai kan sun yadda sun haɗu a kan ba ƙarshe, amma farko so sun yadda akwai, sun riƙe akwai farko. Wa hadha huwa alladhi alayhi ammatu ulama'il kalam, wa huwa alladhi la yakadu yu'rafu, shine wanda ba a sanin siwahu inda al-mutaakhirin. ولكن الأدلة التي ذكرها ابن القيم رحمه الله أدلة واضحة. Ta zo da ƙungiyoyi guda na farko aka ba sunaye ba, siffar rashin farkon abubuwa dai ko farko akwai farko akwai ƙarshe ko, amma a ce rashin farko hananne ne. Abubuwa ce akwai farko akwai ƙarshe. Aikin Allah yana da farko, aikin Allah na da ƙarshe. An ce waye mai ra'ayin Jamawa. Na biyu, halaccin rashin farko da yiwuwar rashin ƙarshe. Wannan shine ra'ayin Ahlus sunna ala ra'sihim Ibn al-Qayyim. Na uku, jawazu tasalsul, halaccin ɗorewa ko da kuma rashin farko, a farko da a yi wanda ya farko ba ana ba an tabbatar da farko ne. Su sun ce Allah bai da ƙarshe, mai aikin Allah bai da farko, bai da ƙarshe, mai da farko.
Ka gane? Tuno. Turikta litatadabbara. Yiwuwan farko, ana farko akwai farko, amma ƙarshe ne babu. Aikin Allah na da farko amma bai da ƙarshe ne. Ba su ne karamiya ba. Da Allah yana nan, daga baya ya fara yi. Wanda suka sha tambayoyin nan a baya. Yayi. Jawazu tasalsuli fil mustaqbal. Ko me za ka ce? Rashin ƙarshe nan gaba. Ko wamtina uhu da hannuwan tasalsuli a farko. A ce wannan aikin Allah baya da farko, ce kaga yiwuwan farko kenan. Ibara ta hita. Kai mai ibara na sani ya shi. Eh? Oh, ba ka ce ba ga abin nan ne. Ka ce rashin fa, eh? In ka ce hannuwa na bai da fa isbatu. Rashin farko kawai. Rashin farko. Sun hana farko. Sun tabbatar da farko kenan. Tasalsuli in ta mumtana'u. Rashin farko hananne ne. Kaga kenan akwai farko kenan. To shi ne ibara ce ne, wata ibara ce ta falsafa. Yaya ba zan wuce nan ba sai kowa ya ce na'am. Wadda yin haƙura ni ya ce kai fa kace in ba mu gane ba mu je mu tambayi wani. To bar mu mun ji naka. Eh. Eh? Me shi? Jahamiya? Eh, ai ilmin yan ilmul kalam gashi na a ƙarshe aka ce wannan yan ilmul kalam ne. To ilmul kalam ka san ko inda aka tabbantar shi daga falsafa ne. Falsafa suka ɗauko suka musuluntar da ita, sai dai bata musulunta sosai ba. Sau daga haka jawazu tasalsul fil mustaqbal wa adamu tasalsul fil madi. Babu tasalsuli a baya can. Ma'ana abu yana da farko ko bai na da farko. Wa hadha huwa alladhi alayhi ammatu ulama'il kalami. To kago an tambaye ka su waye ulama'ul kalami? Kaga ilmu ba philosopher ne. Musulmai ne da suka je suka karanto falsafa suka zo suka dinga musu da ita, gaskiya sun zo da barna da yawa. Wa huwa alladhi la yakadu yu'rafu, shine wanda ba a sani in ba wannan ba siwa a inda al-mutaakhirin. Lakin al-adilla, amma dalilai allati zakaraha Ibn al-Qayyim rahimahullah adillatun wadiha. Na cewar abubuwa ba su da farko, abubuwa ba su da ƙarshe. Walaisa qauluna, ba fa muna nufin bi imkani tasalsuli, yiwuwan rashin farkon aiki, huwa qauluna bi wujubi tasalsuli, ba an ce wajibi ne ba, imkanu ne. Imkanu don ba abun da ya hana yi. In ka bi wannan akwai wani kafin shi, in ka bi wannan akwai wani kafin shi. To wa ya san adadin, wa ya san ilimin Allah? Ba wanda san ilimin Allah, ba wanda san adadin halittun Allah. Yani idza qulna bi jawazi tasalsuli falaysa ma'anahu annana naqulu bi wujubihi, bal qulna imkan. Idh la shakka anna kulla ma siwa Allah, duk abun da ba Allah ba ne ba, fa huwa hadithu. To kaku wanda ya kawo shi ya riga shi ba da Allah ya ku. Fal a'yanu, ainihin jikunkuna, ainihin laysan mutasalsilatu, ba jerantattu ne ba, a'yanu laysat mutasalsilatu ila ma la nihayata laha, sai zuwa ga abin da ba ƙarshe. Wa kullu shay'in hadithun, wallahu ta'ala qabla kulli shay. Inta falsafa ta ƙare. Wa qad taqaddama fi awwal al-kalami, ya gabata a farkon magana, Ala dhalika hadhihi al-mas'ala. وقد تقدم في أول الكلام على هذا. هذه المسألة wannan magana أن لدينا فاعلا وفعلا ومفعولا. Muna da mai aiki da aiki da abun da aka aikata. Cikin su a riga wani mai aiki. Wa anna tartibaha hakaza: fa'ilun sabiqun kenan ala al-fi'li, wa fi'lun sabiqun ala al-maf'uli. Kaga wal maf'ul huwa al-akhir. Wa annana in wa in qulna bi jawazi tasalsul al-hawadisi fil madi, la yumkinu an naqula innaha muqaranatun li wujudillahi abadan. Ba mu ce daidai suke da Allah ba. Bal la budda an takuna masbuqa. Halittu kaf an rigaye su bi wujudihi. Lakinnaha ila ma la nihayata lahu. Zuwa ga abunda ba shi da ƙarshe. Wa Ibn al-Qayyim rahimahullah takallama kalaman kathira. Yayi magana magana da yawa. Haula hadha al-mawdu'i, a wurin wannan mawdu'i. Thumma qala inna haula'i al-qawm. Su wa'annan mutane alladhina qalu innahu mumkinun fil mustaqbal, sun yadda bai da ƙarshe, mustahilun fil madi. Banau hadha, sun gina wannan ra'ayi nasu ne ala madha? Ala qawaida asaluha, akan wasu ƙa'idoji da suka kafa min ilmil kalam, ba ilmul qur'ani ba. Laisa alaiha dalilu, ba ta da hujja min ma'qulin, ta hankali, wala manqulin, ba su da hujja ta aya ko hadisi, wala fitra, fitra ma ba ta yi musu shaida ba. Wa hadha huwa al-haqq, wannan shi ne gaskiya, alladhi la shakka fi. Fa inna ahlal kalami, yan ilmul kalam, banau aqidatahum, sun ɗora aqidarsu fillahi ala uqulin, bisa wasu hankula, laysat aqilatan, ba sa daga cikin hankali. Hankula ne amma ba hankali a cikinsu. Bal hiya uqulu muttariba, hankula ne masu tukka da warwara, mutanaqidatun, wanda suke cikinsu akwai tukka da warwara. Yanqudu ba'daha ba'dan, sashi na warware sashi. Wa yufsidu ba'daha ba'dan. Wa hiya kama qila hujjajun tahafatu kazzujaji takhaluha haqqan wa kullun kasirin maksur. Hujjoji ne da suka kawo. Tahafatu hujjajun tahafatu, hujjoji ne da suke bugun juna. Tahafati, wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan. Ka zujaji, yadda ka san gilashi ne. Takhaluha haqqan, in ka ga gilashi, abun da ke ciki sai ka ɗauka da gaske ne. Wa kullum kasirin maksur. Kowanne karyayye mai kowanne mai karyawa karyayye ne. Zai faɗi karya shi ma na san cikin ya karye. Zaka ga baki ɗaya tarakan duk sun tashi ka Allah shai. Hatta inna zu'ama'ahu, hatta kai jagororinsu, wa ru'asa'ahu, aqarru bitahayyuri, Bil hayrati kai sun yadda sun ruɗe. Wa bir ruju'i ila al manyan duk sun kusan dawo, ba ko za a ce duka ba, wanda ya nisa ba jin kira. Sun dawo sun tabbatar da wannan abu ruɗani suka ɗauka. Suna kwatanta ilmul kalam lahmu jamalin ghassin ala jabalin wa'ad. Kamar naman raƙumi ne ruɓaɓɓe akan ƙololuwan dutse. Ka ci wahala ka je ka tarar matacce ne bai da amfani. Haka duk ɗan ilmul kalamu ya wahala, ya yi makaranta kaza, ya yi makaranta kaza, ya yi makaranta kaza, gaba ɗaya ya dawo ba dalili. Ga barista nan, ka same shi a gefe ka tambaye shi, duk wannan shirmen ba wanda bai karanta ba. Eh? Eh, kun ji shi. Amma duka su soki burutsu ne. Yawwa, mun samu sunan wannan soki burutsu.
Aiki ne tunanin banza.
Kuma na baƙin ka haɗa shi duk gaba ɗaya bai baka natija mai kyau. Ai kaga ya kamata ka buga ƙabiya ta baka natija mai kyau. Duk in sakamakon da zaka ba sai ka tada rushe ke. In kai ka bi ka bi ka kai ka aje wani in yi biyo biyo sai rusa shi. Amma saɓanin aya, saɓanin hadisi ba ta rusuwa, sai dai ka rushe. Ya ƙulu Razi babba ne a wannan ilmul kalam a philosopher ɗin, wa huwa min uzama'ihim wa kubara'ihim wa a'immatihim. Ba kurzanta shi aka yi ba, haka yake da gaske ne. Ya ƙulu laqad ta'ammaltu turuqa, na bi hanyoyin falsafa kaf alkalamiyya wal manahij falsafiyya, wannan wanda aka tace da kuma hanyoyin falsafar kaf ta asali. Eh, kaga suna maganan falsafa, ai zaka ga suna rusa abun daga farko har ƙarshe, sai dai zaka karatun bai shiga. Wal manahij falsafiyya fama ra'aytuha tashfi alila, ban ga tana warkar da marar lafiya ba, ba ta warkar da marar lafiya. Wanda ke cikin jahilci, wanda ke cikin ɗimuwa, ba ta warkar da shi. Wala tarwi galilan, ba ta ainihin ƙosar da mai jin ƙishi. Ko ka sha ilimi, ba wai an ce ka je ka yi karatu ba, ka je ka ba kowanne karatu ne ke raya jama'a ba. Ba karatun da ke raya jama'a sai na addini, kuma sai na Alƙur'ani, sai na sunnan manzon Allah. Shi ne ɗai yake raya jama'a. Amma duk soki burutsunka da ka je ka karanto, ka ɓata kanka lokaci ne. Wa ra'aitu, can sai na gano aqrabu turuqi tariqatul Qur'an, hanyar da tafi kusa wanda za ta kai mutum ga Allah, hanyar Alqur'ani. Iqra fil ithbati, ka karanta wajen tabbatar da sunayen Allah. Ar-Rahman wa 'ala al-arshi istawa, mai rahama ya daidaita kan al'arshi. A ina al'arshi take? Tana sama. Amma wancan ya ce Allah baya sama, baya ƙasa, ba shi gaba, ba shi a baya, ba shi a dama, ba shi a haune. A shi ba a kwatanta shi, baya ciki baya waje. Ba a kwatanta shi da akwai, ba a kwatanta shi da babu. Allah sarki abokina, lokacin da muke ɓata lokacin mu akan wannan, ya ce ni malam na ruɗe. Tunda an ce kaza na ruɗe. Sai ce masha Allah, kai kafa kowa gane. Dama so a ce mutum ya ruɗe. In ka ruɗe ka rasa me ake so a ce, shikenan ka gane. Shi sa ai ka ga kawo shi har ce ba komai a ciki sai ruɗa. Amma wannan ko ya tabbata ma yana sama, yana fauqa al'arshi.
Allah ji kan mai risala ishe wa huwa fawqa arshihi al-majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wanda ya tashi yanzu ina sukan risala, za mu ce zindiki ne, har ne da shigan musulmai. Ko dai ana sun shayar da shi dafi ya sha bai san abun nan ba, amma wannan shine haka. Amma Allah na san haka ishe. To haka kenan aya ta 5. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Al-kalimu at-tayyib kalma mai tsarki. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan su ne kalimatun tayyiba. Ilaihi yas'adu. Yas'adu ilaihi suke hawa zuwa gare shi. To ka tun da aka ce yas'adu kenan ina sama. Wanda ke sama shine wanda yake hawa zuwa gare shi. Amma wanda yake yana ko ina zai nufa ba shi da shi, dole ruɗaɗɗe ne. Wa qara fil nafai, ka zo ka karanta in kana kore kishiyoyin Allah. Laisa kamithlihi shay, laisa shay'un, babu wani abu irin Allah. Laisa kamithlihi shay. Saboda haka nan wala yuhituna bihi ilma. Masu bincike ba su kewaye Allah da sani, su san shi gaba ɗaya. A wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sai ka tsaya nan inda ka tsayar da kai. Razi ice wa man jarraba mithla tajribati, duk wanda ya bincike irin binciken da na yi, a Arafa mithla ma'rifati. Haza wa huwa min ru'asa'i. Kaga ya janye kenan daga gare su. Wa qala Abul Ma'ali al-Juwayni, shi ma aiki ne daga cikin manyan ilmul kalam. Yace laqad khuttu al-bahr al-khidam, na kutsa teku mai yawa, wa gusto fil ladhi naha ahlul islam minha, na yi nitso cikin abun nan da ainihin musulunci ya hana. An ce kaka bincike Allah, ce to na kutsa na shiga na gani. Kullu zalika fi talabil haqqi. Wa kuntu asharbu fi salifid dar, da ina gudu min at-taqlidi, ni na fi ƙarfin in rataya da wani saboda ƙwaƙwalwan shi. Wal'ana raja'tu, yanzu na dawo min al-kulli, daga duka, ila kalimatil haqq. Na kama annabi, na kama sahabbai, na ɗauki tabi'i. Yi magana da ƙarfi. Eh? Eh, ilimin falsafan ban hana bincike akan Allah ba, an ce ku yi bincike akan duka komai, amma kada ku yi tunanin zatinsa. To shi ya shiga yayi. Haka maganan yake. Amma a ƙarshe da me ya dawo? Ba da nadama ba? To. Albahar al-khidam, teku mai yawa. Ka taɓa zuwa teku? Ko kallo wata rana ka kalla. Ka kalli wata rana Mustapha ya ɗauke ka ku tafi ruwa.
Ya san kai ma ba ka ji ka ji abin da ɗaya ba. Wata rana ku je ku shiga teku ka ga duniya, wata duniya. Eh, a shi yana nan anguwan masu. Ba irin rafin su ne ba, rafin Kaduna ba ne ba. Ka shiga, je shiga da kai cikin marin. Zai iya da izininsa za ka iya shiga, ka je ka shiga cikin marin kai kallon duniya, ko ya ɗauke ka a jirgi ku tafi shaƙatawa. Dai Allah ya kiyaye ku faɗa hannun yan fashi. Saboda haka nan ya ce ya dawo ta wal ana raja'atu min al kulli ila kalimatil haqq. Alaikum bidinil ajaizi, ina umurtanku da bin addinin dattawa. Dattawa sahabban manzon Allah, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbali, dattawa kenan, dattawa kenan. Ko wannan kirkire-kirkire da ake da kakule-kakule da ake da takarijin nan da mene da ake mana duk ruɗami ne, ruɗaminsa ya fi alherinsa yawa. Amma in addini za ka yi to ka tsaya ka san wa'innan, tun da ka da addini za ka je kana nan yankin wannan ƙasar, dole ka san Alari da kyau, Ashimawi da kyau, Isiya da kyau, Risala da kyau, Aqrabu da kyau, Muktasar da kyau, da sauran shuruhu ɗinsu. Muwatta Malik, Mudawwana, wane ne? To lokacin nan ka iya neman izini ka ce to zan shiga duniyar ilimi, ke shiga za ka iya ɗauka. Kafin a sallame ka daga cikin gida, dole ka san usulul malikiya. Amma ba za ka fara shallake shallake ba, kaga wancan na zagin mutane, in duk duniya ba kaza in ba wannan ba, ka je ka bi shi kai maka riko inda ya ce ka ce duk duniya babu kaza sai wannan. Sai aljununu fununu. Wa hadha fannun min aljununi. Raja'a ila aqidatil ajaiz, ya dawo addinin dattawa. Fal ajaizu la tatakallamu bi hadha al kalam. Dattawa Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali ba sa wannan. Kafin su tabi'ai ba sahabbai ba sa wannan. Kwata-kwata wannan ilimin duk lokacin babu shi. Wa hadha tanattu, da wannan zaƙewa. Wa hadha misdaqu qawli nabiyyi alaihi salatu wassalam, halakal mutanatti'u. Wato duk masu zaƙalƙalewa sun halaka. Sun halaka masu zaƙalƙalewa. Ya akwai ɗan haru kaɗan a ciki ko? Ba laifi tun da ba yawa. Humul muta'ammiquna. Su ne masu zurfafawa wajen ƙaƙale almugaluna fil kalami. Eh, almutakallimuna bi aqsa huluqihim. Ko magana zaka ji na magana can da ƙarƙashin maƙogwaronsa. Ka yi hattara zango. Kasa yana in yana abun nan shi ma yana irin larabci sa ko har da shi yana yi ko? Ka yi hattara, ka yi hadda ɗabi'i, mun yadda ka ba kowanne harafi haƙƙinsa, ka karanta shi da fasa daidai, amma ka kiyayi koyi da wa'incan mutane. Zai tsallakar da kai wata ran, amma yanzu baka tsallake ba. Shi ne tanattu, shi ne ta'ammu masu magana a ƙasa holoke. Aina alhaq. Salam. Ha? Ai tsakiyar ta kan gaba ɗaya makogoro. Haka to in yana magana daga nan haka za ka jin maganar tana tasowa. To haka saboda tsabar fele ce. Sai yasa ka yi haka ai yasa za ka je yara yanzu su ba sa sauraron karatu baƙin fata, ba sa sauraron karatun Hausa sai Larabci.
Ka je ka ɗauko malamin da baka san waye ne ba. Sau nawa za ka je ka ɗauko irin su da Hussein, su Samson Abduhu, su wane ne, su wane ne, waɗanda suke kusan Aisha su ne siddiƙan duniya. Wanda sai da ya burkuta dukkan komai. Akwai kasa kasansa yanzu barkatai. Ko malami za ka tambaya, dole ka nemi malamin addini ka sai menene za ka ce akan malam wani. Ina son saurari kasa kasansa. Shi kenan sai ma taujihi. Ba zai ce kar ka saurara ba. Amma ya kalli irin ilimin ce kar ka saurara yanzu ilimin ka ba kwari. Za ka halarta. Amma lokacin da kai kwari saurare shi. Yanzu da daman ɗalibai mutum na zuwa ifara sanin mubtada da kabar, in dai za a yi larabci ya gane rabi a ciki. A makarantar ba Hausa. Arabiyya. Ki masha Allah al'arab. Barakallahu al'arab. Ba Hausa to hal fi madrasatikum addini? Akwai tarbiyya a makarantar ku ko sai larabcin zalla? In larabci ne zalla babu tarbiyya, Abu Jahal balarabe ne. Abu Lahab babban balarabe ne. Ɗan uwan annabi ne. Amma in ke fero jaddu Allah. Abdulsalam ne. Ba abun da ya bi da gaba. Bai ne kasa ai sai da bai gani ba, bai ga kana kallo na, amma dai kalle ka ai ka gani. Ka kore shi. Da kan to haka huluki unzur an nihaya na fi tafsir gara'ib at-tanzil nihayatul asli wani ne abuna ka dubi kalman ka bi kalman nota. Shi wannan dictionary ne an yi shi musamman kalmomin Ƙur'ani yake bi da kalmomin hadisi. In wani hadisi ya makale maka irin wannan, kana ɗaukar mutanatti'una ka zabge ko ina ka mai da ita madarar ta tsoranta na ta'a, sai ka biyo tafi. Duk inda ka samu nunun da ta'un da ainun a shiga ciki, abin da ke nema a ciki za a kawo maka duka. In ma da wani hadisi wanda ya magana wanda za a ɗauko aka maka a fassara maka shi. Yace ko kana da shi kai tari wannan hutun kakkada wasu ka saye shi. Rabu da na waya. Wata rana za a waye gari a rasa caji, a rasa waye, a rasa waye. Ba an hana maka kallon waya ne ba, amma ka tsaya ka yi na littafi tukuna, alaba shi ka duba na waya. A Nihayatul Gharib. Nihayatul Gharib. Kuma ana samu a kasuwa. Nan haka dai ba a ba da aro. Ban sani ba ko su Muhammadu suna da shi a labirari. Bacci ke yau. Ya subhanallahi. Na daina kai farmaki nan haka. Eh? A maka mai majalin farko sannu ba shi ne haɗarin ba. Allah ji kan marigayi. Ina ce ta ai malam ba da littafi sai su baka da aftari ka ɗauko su ga su guda biyar amma ba guda ɗaya. Wani ya ara. Ina ai ba maganan aro ba, kallo wannan ba za a yi ta ka gari ba. Amma dai kana da haƙƙi a faɗa maka sunan shi, a faɗa maka inda za a same shi, an gama. Mu koma inda muka taso. Sai dai na kusa manta, na gano wurin ka wanda ga mu. Qalaha, eh? Ba ji ba? Ya akwai a labirari. A'a, bai kai matsayin da za a yi aro ba. Sai dai a zanna a ciki a karanta saboda ba mu da ma'aikaci na dindindin. To kuma har ma'aikatan na dindindin inda za a karɓi ID card ɗinka, A rubuta a yi wane ne. Yanzu ma ka san dole inda za a baka aron littafi sai ka ba da NIN ɗinka. Ta inda za a iya gano ka duk inda kake. Za a yi da kansa ya aiki, amma dole sai haɗa in dai har za a ba da. Amma mun laburare ma bai kai ba yanzu, ko kana da NIN, kana da waye, kana da waye, ba za a baka ba aro. Sai dai ka karɓa ka karanta. In za kana son za ka je ka yi photocopy, to dama dama sai a haɗa ka da wani a yi photocopy, ba wani ma photocopy. Ba da kuɗin a ba wanda zai je yi photocopy. Igala na nan, magadansu suna nan. To magajinsa ai kai ne. Ni dai ban san Abubakar ba, kai na sani. Eh? Wannan ya sai da maka ko? A wato shi ma wannan, to ni ma ya sai da min Bidaya. Ha a ɗaki ya same ni. Alaha salasa marratin, ya faɗi shi sau uku. Walihaza, saboda wannan yasa la tajidu ahsana min ilmi salafi. Kana ji ko? Ba za ka taɓa samun mafi kyawu daga ilimin magabata ba. Yau muna ƙarni na 1448, ba sai ga wani ya bayyana ya zo da abin da sahabbai ba su zo da shi ba, ya zo da addini abin da Maliku bai san shi ba. Sai mu ce kalla, je ka yi abin ka. Mu dai ba masu. Fa ilmu salafi, ilimin magabata, basitu, mai sauƙi ne, hadi'un, a natse yake. Laisa fihi ta'ammuqun, ba ƙaƙare, wala takallufun abadan. Ja'a rajulun ila Ibn Umar radiyallahu anhu wa sa'alahu an damil bu'udi. Yake tambayansa me hukuncin jinin sauro? Idan mutum ya harama da hajji sai ya kashe sauro, yaya jinin mediya? Menene hukuncin jinin sauro? Kar ka ɗauka alwala ne jinin sauro da ya samu rigar ka a sallah ta yi, a'a, ana maganar sauro, ka zubar da jinin sauro kana, menene hukuncin jinin sauro? Kana iya karanta kalmar baka gane me ake nufi ba. Ko ta zo garibiya, kaga wannan wani mai tsoron Allah ne. Tunda in ka kashe dabba za ka yi kaza, in mutum ya kashe to sauro fa, ya zubar da jinin sauro. To irin wannan, in ka samu irin wannan, akwai usulubi daga manya. To kana sai ka ga mai taɓa nan waye. Ka kalle shi, ka karanta shi daga sama har ƙasa. In ya fahimtar da kai wannan mutum menene yake nufi, shi kenan. Idan baka fahimta ba, sai ka tambaye shi daga ina kai. In aka jiyo ka daga garin Tsagero kake, tabbas kai tsagera ne. Ko a ce daga wacce anguwa kake yanzu, kai ka san anguwan Tsagero a Kaduna. Kan mu mun sani. Ko magana kai, in kana yin magana sai ce kai daga anguwa kai ta kake. Ɗan Kaduna ne kai, eh, anguwa fa, anguwa kaza. In ba baka anguwa, to kana zuwa anguwa kaza. Saboda haka nan inda yake tambaya sai ya ce masa mimman anta. Ba a banza ake cewa waye kai. Hatta suna kana tambaya ce, ah, malam, me ya sunanka? Ka ji ya faɗo wani suna, za ka fahimci wani abu daga gare shi. Faƙala min ahlil Iraq. Ya ce a ahlina. Qala unzuru ila haza. Ba tashhiri ne ba. Ba tashhiri ne ba. Wani ya zo majalisar ka zai maka giggiwa. To wallahi malam, dole ka lankana masa darasi. Ta inda gobe ya je wajen majalisar ba zai ƙara ba. Kana zaune kana gudana sai zai nuna ma kan ba.
To ba laifi ka shahara shi. Ba tambaya yi ba ta neman amsa, tambaya na ta'annuti ake ce mata. Ya ce a arina. Ya ce ku dube shi. Kaga in misalin a wajen ƙofa yake, sai ka ga irin su Alhaji Shehu ya miƙe yana sai ya gan shi ina yake ne. Ga shi can, shi ne mai wannan tambaya. Ya ce ku dubi mutumin nan. Yas'aluni an damil bu'ud, yana tambaya na hukuncin kashe sauro a aikin hajji. Wa qad qatalu ibnan nabi. Sun kashe ɗan annabi. Iraki. Su suka kashe Hussein. Mutanen da suka kashe jikan annabi, ina gudun duniya sai yau su ne suke jin tsoron suna neman hukuncin kashe sauro. Me hukuncin zubar da jinin sauro? Ga shi kun zubar da jinin jikan annabi. Sai ka ga duk inda tsageranci ke kun kai tsageru. Ka ku dole kowa ya ƙura masa ido, in mai abin da dole ka ga yana gudu. Wa sami'tu nabiyya, ni fa na ji da kunne na ya ƙulu huma raihanataya. Wato gata na ne, kayan shida ne mina duniya a wannan duniya. In ya kalli Hassan ya kalli Husaini, wani kayan kwalliyan shi ne, wani turarensa ne, kai kuma ka samu turaren annabi ka fasa. Za ka samu a irin wannan tambaya mu yanzu wani gaɓon sai ya ce, ah, to ai baka ba shi amsa ba. Wannan bata isa amsa ba. Wannan ya yi daidai a ce ba ta shi ka fita. In ba ka samu dole a masallaci a tattara a tanada waɗanda za su fidda mutum. Ɗakin Allah ne, makaranta ce, jami'a ce, ba za a bar wani tsagera ya yadda yake so ba. Haza gairu mumkin. Ɗakin Allah ko wurin shan giya ba a yadda ake so. Wannan ya kwanta a can, wannan ya jingina a nan, wannan ya ɗauko waya, wancan iwa ne, wancan ya kwanta ya bacci a ɗakin Allah. Ana karatun Ƙur'ani, ana karatun kaza. Za a yi maka ɗan uzuri kaɗan in an ganka baƙo baƙo. A ɗan ɗaga ma kai a ga hankalinka. Idan aka yi maka kawaici, aka yi maka kawaici, aka fuskanci ba ka jin kawaicin, za a laƙana ma darasi dole. Ba wai kar ku ɗauka ku fassara cewa za a rufe shi da duka titi titi a za a ce tashi ka fita. In ya ƙi tashi ya fita, don me za a fidda ni daga masallaci? Ha, ai akwai hukuma. Ba haka muke zaune ba a banza. Me amfanin waɗannan masu sa ɗamara? Aikin su kenan. Ga wani nan ya zo zai tada mana da hankali a wurin bautan mu, mun masa magana ga abin da ya mana, don haka nan sai ku tambaye shi. Ai ka san kuɗin zai ce ma mu je, ko shi ma za ka ce ba za ka je ba. In an je can dole ka yi magana. A ce me kuke so? Ku durƙusar da shi a kotu ko a ce a'a ya masa faɗa kawai. Ya rubuta anda take daga yau ba zai ƙara zuwa masallacin ba, ya sa hannu. In kuma ya sake zuwa masallacin, to abin da ya same shi ya ji. Ba haka ake zama a banza ba, haka za a zauna bambarkwai a masallaci, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Kowa ya zauna inda yake so, kowa ya faɗi wace ina ɗakin Allah. Ko mashayar burkutu akwai shugabanni, balle mashayar wuski. To.
To saboda haka nan a ce wanda ya kashe 'ya'yan annabi ba za a ce haka ba. Haka nan mutum zai iya tambaya, sai ka ba shi irin nau'in irin wannan amsa. Wani sai mai ke salamu alaikum, ni ai baka ba shi amsa ba, ya ce maka me ya hukuncin sauro, ce kai baka je yin amsan da aka ba shi ba. Wa hadha wara'un azim. Kaga wannan tsantseni ne mai girma, an yas'ala an damil ba'udi. A addini ya wuce iyaka, har tambayan yake me hukuncin kashe sauro. Gudun duniyan ka ya wuce iyaka. Sannan ma ainihin ko amsa ma bai kamata ba ka amsa ba. Wa yaqtulu man jadduhu rasulullah, kuma ya kashe wanda kakansa annabi ne. Fatta'ammuku zaƙalƙalewa haza irin wannan yufsidu alal insani, na ɓata tunanin mutum. Wa yujibu lahu shakka, wannan sai ya haifar masa da shakka a addini, wal qalaq, da rashin kwanciyar hankali. La tasalu an ashiya, ba a hana tambaya ba mai ma'ana, ka tambaya, ka fito da tambayanka a sarari. In an sani sai a baka amsa, idan ba a sani ba ce ka yi haƙuri, ni ma ban sani ba, shikenan. Bal kana basitan ainihin fil umuri basitan, bal kai kun ba kana ne ba, kuma dai bacci ne ko ya gajiya ne. Bal kun basitan, ka zamo mai sauƙi fil umuri kulliha. Ba fa an ce ka zamo mai sauƙi ba za ka halatta haram. Hatta masaila, har tambayoyi allati lam nukallaf biha, wanda ba a ce mu yi irin su ba, walam ya'ti biha nassu, doka ba ta zo da irin su ba. Idza a'ayatka fatrukha, in ta gagare ka batta. Wala tut'ib nafsaka biha hatta la tatadarrara. Fa Ibn al-Qayyim rahimahullah ذكر أن هؤلاء بنوا عقيدتهم, wa'annan sun gina ƙudurinsu alama yadda'unahu ma'qulan, akan abun da suke ce masa hankali, walakinna fil haqiqa jahalat. In ka bi sakamako abin da ke jahilci ne tsagwaron ɗinsa da wawanci, wa dalalatu wa shubuhatu, da shubuhohi, la tuguni min alhaqqi shay'an abadan, bal hiya tuqi'u al-insan, na jefa mutum fil hayara wa shakk wal qalaq. Kun san wannan babban babi ne, duka wannan fassaran akan layi ɗaya, amma kuma gaskiya ya fito da karatun da duk ke ciki. Abin da ya rage yanzu, za a shigo cikin karatu, za a dinga fahimtar karatun har an san mai ake so a karanta. Ya ƙulu rahimahullah. Zai kallo na ƙasa ƙasa. Kai. Shi ne na ya ɗan kaɗan za a ƙara. Baiti 50 da nawa? To gashi ko guda ɗaya ba mu yi ba. Amin. Kun danne haƙƙin wasu fa. Tunda akwai bayan Allah sun zo da niyyan yau sai an gama wannan. Ka ji yayi magana? Ko Salmanu ya fi ka. Ya Salmanu ya yi shiru. Kuma in kana son yi ma bita ka je ka same shi. Sannan tun da kun ce a bari, Kunne kuke ɗauka ba za ku iya ɗauka ba, bai kamata in ɗora muku abin da ba za ku iya ɗauka ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.